Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Kuma karɓi Dahir Curry.
Ma ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Curry alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Curry.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
Dan crypto ne kai ko kuma mai kamfani ko kuma kawai hawa kake social media kai kallo kaga abubuwan da suka shafi addini da kuma rayuwar yau da kullum. Daga kan ma'aikata har jama'ar gari, ku gwada amfani da Aljazeera Data domin za ku gode min.
Ina masu buƙatar API documentation, ina waɗanda suka je siyan kati ta bankin su kuma suka siya da yawa ba farashin da suke buƙata ba, ina masu buƙatar biyar cables wire ɗinsu kama daga GoTV, DSTV da dai sauransu, ga dama ta musamman. Aljazeera Data mu ne lamba ɗaya muka ƙware. Ina masu harkar MoMo masu sai da airtime na kati, muna iya san katin ku.
Aljazeera Data ta bambanta da sauran datoci na MB 15.
Aljazeera Data.
Number one data in Nigeria.
Shin kana shan wahalar siyan data? Nesa ta zo kusa. Islam 24 Data sun shirya tsaf domin su biya bukatunku. Suna sai da airtime, data, cable subscription, katin jarabawar WAEC ko NECO. Me kake jira? Hanzarta ka shiga cikin manhajar Play Store, ka yi downloading Islam 24 Data application ko kuma ka ziyarce su ta shafin su na yanar gizo-gizo akan www.islam24data.com ko kuma ku tuntuɓi customer care ɗinsu akan 09066963701. Islam 24 Data, bukatunku su ne abin tunaninmu.
Subscription ya ƙare? Amina? Amina? Tun da ina kiran ki kin tsaya kin sa abu a kunnen ki, ba kya ji ba kya komai. Ya aka yi wannan subscription ɗin ya kusa ƙarewa ba ki gaya min ba? Maza kira mun Awal. Maza mana.
Har sai mun jira Awal? Ai kafin Awal ya zo an riga da an gama wasa. Kaka honi shakuruminka. Tun da na samu application ɗin Kaka Global Data na huta da takaicin siyan kati, data, subscription da kuma sauransu. Don haka jira ka gani.
Alhamdulillah. Na riƙe wai taki yayi rana yana da muhimmanci. Ci gaba. Domin samun data, katin waya, biyan kuɗin lantarki, kai har da ma API documentation, sai ku garzaya.
Kaka Global Data, sauƙi, sauri, cikin aminci.
Ku sauke manhajar Kaka Global a Play Store ko kuma App Store. Sauƙi, sauri, cikin
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Me ya kaka gidana?
Na zo in kawo muku gift ne.
Ban gane gift me. Tara ki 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 gift ka kapta. Ki banza gift. We don't need this.
Eh, ai in kai baka so ita za ta buƙaci shi.
Are you talking to me?
Yes.
Na ce ka ɗauki abu na kai baka san ni ba kowa ko?
Ba, it's not like that. Kawai na kan abu ne.
Shut up! Shut up! Shut up!
Aliyu, Aliyu, ka sake shi. Wallahi Aliyu, ko me ka masa shi nake so, ba na son ka.
Let me.
Gashi ka zuba masa.
Wallahi. Ya mutu.
Aliyu, ka zuba masa, bai mutu ba, zai tashi.
Zara, ya mutu.
Ya mutu. Na shiga uku. Aliyu ya mutu fa kace. Aliyu, na shiga uku, ya mutu.
Da in kina kukan nan ban san me tunani na zai gushe da tunanin me ya kamata in yi.
Ta yaya za ka ce in daina kuka, Aliyu? Tunda nake a rayuwata ban taɓa kisa ba.
Ai ba da ni rai ne idan ya ɓaci hankali yake gushewa.
To yanzu Aliyu, me abin yi, me za mu masa?
Wai waye yake kiran ki? My goodness.
Me kake nema?
Nan wani abu ne.
Wani abu kuma? Kamar me?
Wanda zan yi amfani wajen gawar can.
Kamar irin babban mayafi kenan?
Eh.
To ai ka san kayana suna gida, ba a kawo su ba.
Yes, ina zan samu babban zani ne? Zan irin zani babba ɗin nan.
Wani irin amfani za ka yi da shi a gurin gawa?
Ina so ne zan lulluɓe gawar kawai sai fita da ita.
Kamar fa akwai matsala.
Matsalar me?
Wajen jefar da gawar can mana.
A to Zara, za mu zauna da gawa a gida ne? Ba za mu zauna da ita a gida ba ai.
Ba za mu zauna da ita ba, dole mu rabu da ita.
To shi kenan, tunda ya zama dole sai mu rabu da ita, we have to do it right now. Yanzu ne ya kamata a ce mun je mun rabu da ita.
Haka ne.
Ko kina da hanyar da za mu rabu da ita ne bayan wannan wanda na faɗa?
Ni ban da wata hanya yanzu.
To shi kenan, mu yi amfani da damar da muke da ita mana yanzu yanzun nan.
Ba fa wani dare ne yayi ba, wani zai iya ganin ka gurin jefar da gawa.
Za mu baki ba abin da zai faru insha Allah.
Da dai ka bari zuwa dare ya ƙara, yanzu ba wani dare yayi sosai ba. Lokacin ba idon kowa, sai ka je ka wullar da gawa.
But in the meantime, dole in fara tunanin yadda zan fitar da ita ai. Kin gane, ba wai za mu jira ba ne sai can dare, yanzu dole in fara preparation. Ni ban san ma ina zan ajiye ta. Duk da haka dai ba zai yi kin gama batta a yanzu haka ba, ba za mu iya barin ta kawai a falo haka a yashe ba. Dole ne we have to start thinking of how to get rid of it. Kin gane? Tsaya kawai. Bello ne.
Na san shi, aminin shi ne.
Wataƙila neman sai ke ko?
Zai iya yiwuwa haka.
Sai dai su haɗu a lahira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi Bello ne yake ƙara kira.
Ba shi da amini sama da Umar. Shi ma Umar ba shi da amini sama da shi. Aliyu, ka yi shiru baka ce mun komai ba.
Tunani nake yi.
Tunanin me?
Wannan kiran da Bello yake masa. Na ganin akwai matsala.
Matsala kamar ta me kenan?
Allah ya sa lokacin da Umar zai zo gidan nan bai sanarwa shi wannan Bello ba.
To Allah ya sa bai gaya masa.
Tabbas ya gaya masa zai zo gidan nan. To yana so ne ya ji feedback. Kuma kin ga in bai same shi ba, to ya san inda ya je, kuma tabbas sai ya zo gidan nan gobe.
To ka kashe wayan mana. Yadda in ya ƙara kiran shi ba zai same shi ba.
To ai Sara, Na kashe wayan ba mafita ba ne.
Me mafita in ba shi ba?
Let me tell you, idan ya ci gaba da neman sa bai same shi a wayan ba ma, gobe da sassafe ba inda zai yi tunanin in ba nan ne wajen da zai zo na farko.
A'a, ku yi haƙuri fa na dawo muku ba shiri.
Ya haka yi?
Ya. Kenan. Oh my goodness.
Nadia. Nadia.
Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wai Umma, yau abincin gidan nan kam me aka zuba a ciki ne? Mun ji yayi wani irin daɗi, sannan kuma yana da wani irin ƙamshi na musamman.
Dahir Kori.
Dahir Kori kuma?
Ƙwarai da gaske. Domin Dahir Kori shine sirrin girki na. Dahir Kori shi yasa babanku baya gajiya da cin abinci na.
Umma. Ni ma fa nan da su Ahmad suka zo da abokanansa. Shi na zuba mai abinci suka tafi suna ta santi.
Mara kunya. To Allah ya sa idan kin je gidan shi ki dinga masa girki da Dahir Kori.
Ni ma fa dole zan tafi da shi gidana in ba wa matata ta riƙa yi min girki da shi.
Ina fatan dai ba santi kai ba mu sa maka waigi.
Eh to, ko dai ba santi ne ba, dai na ji daɗin shi ƙwarai.
To ko zan haɗa maka nau'ikan Dahir Kori kala-kala ka kai mata.
Dahir Kori sinadarin sanya miya ne ta yi daɗin ɗanɗano. Uwar gida ki amfani da Dahir Kori domin tabbatar da haka, domin shi ne sirrin girkin kuku mata. Dahir Kori, ɗanɗano mafi inganci a abincinku. Ana iya samun su a ko'ina a faɗin tarayyar ƙasar nan. Dahir Kori, gwada shi a yau.
Dahir Kori shi ne sirrin girki.
Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min.
Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan.
Kai. Yawwa. Haba Rabe.
Dan Audu.
Rabe, dan Allah ki haƙuri mana. Ƙoƙarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu network wallahi.
Dan Allah ka fidda ga kunya ka turo min kuɗin mutane.
Haba, ba ku da wallahi. Ana ta ƙoƙarin yi muku abu.
Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ɗina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci.
Password ɗin fa?
No, ba password.
Masha Allah.
Haba. Malam, wace irin data ce wannan duk Allah mai gudun tsiya?
Umar Bojo Data ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada.
A Umar Bojo Data, jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, Star Times da DSTV. Umar Bojo Data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo Data.
Ma fi mishkila.
Na masturbation ana amfani da shi tsawon sati 3 a rabu da wannan matsalar. Wannan itatuwa ne akalla sun kai kala 20 a ciki. Duk mun haɗa su ne saboda magance wannan matsala na al'aura, ƙanƙancewar gaba, saurin inzali da sauransu. Za ka yi amfani ne da shi tsawon sati 2 zuwa 3. In gabanka ya ƙanƙance ya takure, idan kana shafa wannan maganin gabanka zai sake. Yawa zai daina ƙanƙancewa. Ko da yana ƙanƙancewa zai sake, jijiyoyinka za su sake. Akwai sirrika a ciki irin su man zaitun, man kanamfari, man na'ana da sauran mayuka a ciki bi iznillah.
Wannan kuma turare ne, hayaƙi ake yi da shi. Za ka yi amfani da shi saboda ko da a ce kana aikata wannan istimna'in a lokacin iska ya shiga jikinka. Domin idan iska ya shiga jikinka ne za ka ga ka je kana ta fama da magungunan sanyi iri da iri domin ka ka samu lafiya akan matsalolinka, ka ga ka kasa samun lafiya. To za ka riƙa yin wannan turaren. In akwai iska a jikinka zai dakatar da wannan iskan shi wannan turaren domin ka yi amfani da waɗannan magungunan su yi maka aiki. Saboda akwai waɗanda za ka ga sun je suna ta amfani da magunguna iri daban-daban na sanyi, su ce sun yi sun yi baya yi. To in dai ka aikata wannan istimna'in, iska yana iya shiga jikin mutum a wannan lokacin. Shi yasa muke haɗawa da wannan. To bi iznillah in aka yi amfani da shi tsawon sati 2 za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya. Akwai masu fama da ulcer. To ulcer ko ya kai shekara nawa ne a jikinka, insha Allah za ka rabu da shi muka baka wannan magani. Akwai itatuwa daban-daban shi ma a ciki. Insha Allah za a rabu da matsalar cutar ulcer. Akwai masu fama da matsalar sanyi na mara. Iyayenmu mata suna fama da irin rikicewar al'ada ko irin jin zafi lokacin saduwa da abubuwa dai matsaloli na mata. Insha Allah idan suka yi amfani da wannan duk za su fitsarar da shi su samu lafiya.
Gani.
Nadiya, sai kuma kika ga wani mummunan al'amari ko?
Na gani, hankalina ya tashi matuƙa, kaina ya kulle.
Ba ke kaɗai hankalinki ya tashi ba. Mu kanmu cikin tashin hankali muke.
Zara, gawa fa.
A ce a daren amarcin mutum ya fuskanci wannan mummunan al'amarin? Mun nemi abin yi mun rasa, Nadiya.
To gawar ta waye?
Umar ne.
Umar. Yanzu sai da Aliyu ya kashe Umar? Sai da ya raba shi da rayuwarsa a kanki? Ashe Aliyu mugu ne azzalumi? Wallahi ban taɓa zaton Aliyu haka yake ba. Ban taɓa zaton zai iya aikata mummunan abu irin wannan ba.
Wallahi abin da kike tunani ba haka ba ne.
To ya al'amarin yake? Faɗa min.
Wallahi ba haka abin yake ba.
Kowa fa ya san Umar saurayinki ne. Tare suka yi nema shi da Aliyu. Kowa ya san irin son juna da kuka yi ke da shi. Dalilin haka Aliyu ya tsani Umar.
Haka ne, amma
Amma me? Me kuma za ki faɗa min?
To ai baki tsaya ma kin saurare ni ba, balantana ki ji abin da zan gaya miki.
Kina so ki ce min ba Aliyu ba ne ya kashe Umar? Ko so kike ki ce min Umar ne ya kashe kansa? Ko kuma so kike ki ce min wasu ne suka zo suka kashe shi?
Ba haka na ce miki ba.
To me kika ce min? Zara, kina cikin hankalinki kuwa?
A hankalina nake wallahi.
Aliyu kike karewa ko me? Har yaushe kika fara son Aliyu da zai aikata mummunan irin wannan aikin ki ƙoƙarin bashi kariya?
Ba magana ake ta ba da kariya ba. Magana ake ya aka yi Umar ya mutu.
Wannan fa abin a bayyane yake. Kin sani na sani. Aliyu ne kawai ya kashe Umar.
Kafin ki fara wannan tunanin, ya kamata a ce ki yi tunanin ya aka yi Umar ya zo gidan nan.
Gaya min yadda aka yi ya zo gidan nan har ya riski ajalinsa. Hello? Ga nan zuwa. Mun ɗan tsaya muna magana ne da Zara. Na ga nan na taho.
Nadia, don Allah kar ki tafi. Ina buƙatar gudunmuwarki yanzu.
Na sani ƙawata.
Don Allah ina son wannan abin da kika gani ya zama sirri.
To shikenan.
Yau, ya kuka yi da ita?
Ba mu da matsala da Nadiya.
Yadda kuka yi da ita nake so ki gaya min.
Na gaya mata duk abin da ta gani, kar ta gaya wa kowa. Ya zama na sirri, kuma ta min alƙawari insha Allah ba wanda za ta gaya.
To, Allah ya sa ta riƙe alƙawarin.
Ai Nadiya tana da amana, ba za ta taɓa faɗa wa kowa ba. Ko da ban gaya mata kar ta faɗa wa kowa ba, na san ba za ta faɗa ba.
To, amma dai baki faɗa mata cewa ke ce kika kashe shi ba ko?
A'a, ban faɗa mata.
Yawwa, gara da baki gaya mata ba.
Saboda me?
Ba za ki ɗauki wannan laifin ba, bai kamata kuma ki ɗauka ba.
Ban gane me kake nufi ba.
Ba ke kika kashe shi ba.
Ni ne na kashe shi.
Wai me yasa kake ta cewa kai ne ka kashe shi?
Zara, saboda ina so rufa miki asiri, kuma ina so in sanar da ke, in gamsar da ke cewa komai irin munin laifin da kika aikata, idan dai har muna tare da ke, ba zan bari ya rataye a kanki ba. Dole zan maida shi kaina saboda san da nake miki.
Kar ka yi haka, Aliyu, ba za a yi haka ba.
To, an riga an yi ma an gama. Ya za a yi? Muna tare da ke, dan kin aikata laifi sai in ware kaina. Ashe ma ba san ki nake ba.
Saboda suna da kake sai ka ɗora wa kanka wannan laifin?
Zara, idan ban aikata haka ba, ta ya za a yi ki gane ina son ki? Me zan miki? Me zan aikata wanda zai nuna miki irin san da nake miki? Zara, ta haka ne kawai zan fahimtar da ke irin yadda nake tsantsar son ki, kuma ki samu hujja yadda za ki ba da labari ko a ina ne irin san da nake miki, wanda duk duniya ba ki da wanda yake son ki kamar. Zan taimake ki da wasu maganganu waɗanda za su taƙaita miki tunanin da kike da shi a kaina. Wataƙila ma ko ki daina wannan tunanin kwata-kwata.
Ba na so, ka riƙe maganganunka.
Ni na san za su amfane ki, musamman lokacin da hankalinki ya dawo jikinki.
In dai a cikin gidanka ne, hankalina ba zai taɓa dawowa ba, saboda ba za ka taɓa samun kaina ba.
Zara, abin da zan faɗa miki ba zan fasa faɗa miki ba, ko da kuwa a tunaninki ba za su amfane ki ba.
Aikin banza, aikin wofi, mutum ba shi da zuciya.
Zara, na san kina da shiri kuma kin yi tanadin faɗa min baƙaƙen maganganu waɗanda za su tunzura ni na sake ki. To ki sani, ko me za ki, babu abin da zai shaking ɗina, ba kuma zan sake ki ba.
Ni dama can ban saka a raina ba. Ba tun yanzu ba, na san baka da zuciya, kuma wallahi ka ji kunya, kuma wallahi ka sani duk shirin da nake a kanka sai na aiwatar da shi. Duk wani alwashi da na ci sai na tabbatar da shi a cikin daren nan kafin wayewar gari.
Ni kuwa don Allah in tambaye ki mana, kuma ina fata za ki amsa mu. Anya kina yin addu'a cewa Allah ya shige miki gaba ya zaɓa miki mafi alkhairi a rayuwarki?
Ina yi.
To me yasa yanzu da Allah ya zaɓa miki amma sai kika ƙi karɓarsa a matsayin zaɓin Allah mafi alkhairi a gare ki?
Ƙarya kake, kai ba zaɓin Allah ba ne, kai son zuciyarka ne.
Haba Zara, son zuciyata ai bai isa ya zama yana sama da zaɓin Allah ba.
To ai kai ka san ƙullin da ka je ka yi.
Ki sani duk wani ƙulle-ƙulle da kike tunanin zan iya yi, idan Allah bai nufa ba, bai kuma yarda ba, ban isa in aure ki ba.
Tabbas sai na sa kayi nadama aure na da kai, amma ni da kai mu zuba mu gani.
Haba Zara, haba. Ashe akwai lokacin da Allah Ubangiji zai yi miki zaɓin alkhairi, ki kalle shi a matsayin sharri. Ashe akwai lokacin da za ki yi jayayya da zaɓin Ubangiji. Haba, haba Zara. Wannan abin bai dace da ke ba. Bai kamata ki haka ba. A tunanina hankalinki da natsuwarki ya fi haka.
Kai Aliyu, ba wani abu da zaka gaya min fa na soka.
Zara, kar ki so ni. Ba na so ki so ni. Amma ina so ki daure ki so zaɓin Allah.
Kai ba zaɓin Allah ba ne, zaɓin Allah yana nan kuma za mu kasance tare da shi har abada.
Amma ta yaya zai kasance da ke? Tunda ni dai ba zan sake ki ba.
Aliyu, dan Allah, dan Allah Aliyu, taimaka ka sake ni. Ka rufa min asiri kamar yadda Allah ya rufa maka asiri. Wallahi Aliyu, ba na son ka, ba na ƙaunar ka. Wallahi ba zan iya zaman aure da kai ba. Zama da kai tabbas sai na cutu.
Zara, so kike in sake ki?
Eh.
Ba zan iya ba Zara, wallahi ina son ki. Ba zan iya rabuwa da ke ba.
Aliyu, ka cuce ni, ka zalunce ni, ka ci amanata. Allah ya isa tsakanina da kai, wallahi ba zan taɓa yafe maka ba.
Da na yi miki me? For loving you?
Ban sani ba.
Zara, ki rubuta, ki ajiye. Rana za ta zo wanda dole za ki nadamar irin waɗannan maganganun da kika faɗa min. Wata rana sai kin ji babu wanda kike so a duniya irina.
Neman aljanna ba shi da sauƙi. Idan kika yi biyayya ga mijinki, za ki same ta a sauƙaƙe. Don haka don Allah don Annabi ki bi mijinki sau da ƙafa. Mijinki shine komai naki. Kada ki ɓata masa ko da sau ɗaya ne ko da gangan.
Zara, idan kika kwantar da hankalinki, na yi miki kyakkyawan tanadi da rayuwa mai daɗi a cikin gidan nan. Ba za ki kuka da ni ba har sai kin ce gwandama da aka yi.
Ba wani abu da zaka min na soka, ba wani abu da zaka ban ka burge ni dan na zauna da kai. Kai ɗin ne dai bana so.
Ba fata nake ba. Amma ko da asiri zai tono, ba zan taɓa cewa ke ce kika aikata wannan kisan ba. Zan amsa ni ne. Zara, ba zan rantse miki akan ƙarya ba. Wai don kawai in burge ki.
Na yadda Aliyu. Wallahi na yadda da kai.
Ba na fata. Amma da na yi fatan asirin ma ya tono. Domin ki gane gaskiyata, ki gane irin san da nake miki.
Ba sai ka ce komai ba. Wallahi na yadda da kai.
Zara, ko kai mai magana.
Ka yi haƙuri. Ba zan iya haɗa ido da kai ba. Ta abin da za ka faɗa ka faɗa, ina jin ka.
Tambayan ki zan yi. Tambayan ki nake so na yi.
Ka tambaye ni, zan baka ansa.
Ina so ne na ga ansar a ƙwayoyin idanunki. Don Allah ki ɗau ido ki kalle ni. Kuka kike yi?
Ina kuka ne cikin takaicin abin da na aikata maka. Aliyu, wallahi kunyanka nake ji. Da na san akwai zuwan wannan rana, da ban aikata maka abin da na aikata maka ba. Amma wallahi yanzu haka nadama nake yi.
Zara, inda da wannan ne, ki daina kuka. Ki sa a ranki tamkar baki taɓa yi min komai ba wanda ya so samun zuciya.
Ba zan iya ba.
Ni na san wannan ranar za ta zo. Na san da zuwanta. Tabbas na san dama sai an yi haka. Shi yasa tun a baya na yafe ki. Kuma na yafe miki duk irin abin da kika yi min. Zara, ni dama ban riƙe ki a raina ba. Ban kullace ki ba. Na san cewa duk abin da kika yi min kin yi ne akan rashin sani.
Ba rashin sani ba ne. Haukana ne kawai da rashin hankali.
Zara, mu bar wannan zancen. Bashi. Yanzu bari je san yadda zan yi fitar da gawar.
Ina kuma za ka je?
Ina so ne na je na duba hanya wajen fitan nan, tabbatar cewa komai normal, ba matsala, sai in dawo in ɗauke ta sai mu fita da ita, kin ji?
Allah ya tsare.
Amin.
Allah sarki Umar. Ashe duk sanda kake min ba za ka more shi ba. Ashe duk soyayyar da muka sha ba za mu mori juna ba. Mun daɗe muna tsarawa kanmu rayuwa yadda za mu rayu cikin farin ciki. Mun jima muna tsare-tsare akan yadda za mu yi aure, mu rayu cikin farin ciki da jin daɗi. Mu haifi 'ya'ya, mu musu tarbiyya. Ashe cikin abubuwan da muke tsarawa ko ɗaya ba zai faru ba. Ashe ni zan kashe ka da hannuna. Ashe ni zan kashe ka cikin rashin sani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaico, kaico na da irin wannan rayuwa. Allah ya ji kanka Umar. Allah ya gafarta maka. Allah ya sa aljanna ce makomanka.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha tashi wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kafin mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan ku dai jama'a. A wannan rana ma na sake kawo muku tallan wani abu mai suna Pocket Broker. Na tabbatar da cewa duk wanda yake harkar trading ya san menene Pocket Broker. Sannan kuma wanda ba sa yin harkar trading ma, idan kuka bibiye mu a hankali za mu koyar da ku, sannan kuma mu sanar da ku menene Pocket Broker. Ga masu yin trading, wannan Pocket Broker a cikinsa akwai wani ɓangare wanda nake so na tallata muku, wato social trading, wanda wannan ɓangare na social trading mutane da yawa sun yi amfani da shi kuma sun yi arziki da shi. An ci gajiyarsa. Wannan ne dalilin da yasa na ga ya kamata na zo na tallata muku. Za ku iya yin amfani da email ɗinku ku buɗe, sannan ku saka password, sannan ku yi amfani da promo code ɗin da na sa muku a jikin wannan bidiyo domin ku yi rajista. Sannan a cikin Pocket Broker da akwai ɓangaren depositing. Depositing, kamar yadda kuka sani, shine ɓangaren da ake saka kuɗi. Kuma wannan kuɗi za ka iya saka su ne ta hanya biyu, ma'ana ko ka sa su ta hanyar banki, transfer ta banki kenan, ko kuma ka sa su ta hanyar USD, ma'ana dala kenan. Sannan a cikin Pocket Broker akwai ɓangarori da daban-daban wanda ina so zan koyar da ku ta hanyar wannan bidiyon da kuke gani yana tafiya. Wanda ta shine yadda zaka koyi yadda zaka cire kuɗinka da ma kuma yadda zaka yi trading ɗin baki ɗaya. Hallau a cikin wannan bidiyon zan koyar da ku yadda ake cire kuɗi, ma'ana ɓangaren withdrawing kenan.
Inda kowa ya fi jin daɗi kenan. To ta hanyar withdrawing kuma hanya biyu ce wadda za ku iya cire kuɗinku ta hanyar USD ko kuma ta hanyar Bitcoin. Sannan kuma da kun cire kuɗinku a cikin 'yan mintuna ƙalilan za ku ji saukarsa a cikin account ɗin bankin. Deal daga nan kuma sai zuwa a sharo. Ku yi amfani da wannan promo code da na sa muku a jikin wannan bidiyo domin gudanar da rijista ko wannan Pocket Broker. Thank you.
Shahararren kamfanin sai da wayoyi na zamani wato KXD Phone, masu samar da sabbin wayoyi daban-daban, karko da kuma nagarta, sun shirya tsab domin kawo muku sabbin wayoyi wanda babu kalar su kuma sababbin kira irin su A16 Plus, X25, A09, A10, A07. Wa'annan duka sabbin kira wayoyi ne da ma wasu kalar daban-daban. Kai tsaye ku ziyarci shagonmu da ke AA Salga Beirut House, shago mai lamba 3, ko kuma ku tuntuɓi nan nambobi domin kasuwanci: 08070907734 ko 07083592992. Masu sayan ɗaiɗai ko sari, muna maraba da ku. KDX One, duniyar wayoyi.
Assalamu alaikum. Kashi daɗe ga shayin.
Thank you very much. Allah miki albarka. Yawwa.
Sai dai fa da zafi, sai ka yi a hankali kar ka ce na ƙona ka da gangan.
Haba, ke ce fa. Amma kin san wannan shayin ba zai riƙe ni ba ko?
To ya abincin ka yana nan yana kan wuta, nan da 30 minutes zai sauka. Sai in kawo maka ka ci. Ka sha wannan ɗin tukun.
Okay. This is nice. Alhamdulillah. Kin san wani abu?
A sai ka faɗa.
Na yi missing ɗin bikin Aliyu, abokina guda. A ce ban je na yi attending bikin shi ba.
Gaskiya dai ka yi missing. Sabida fa bikin nan ya yi daɗi sosai.
Allah. Ba dole ya yi daɗi ba, ke ce fa organizer.
Ni dai ka daina ziga ni haka.
No, gaskiya ba zigi ba ne.
Ni fa ƙawa ce kawai.
And you know what? Kin gani ina can na je ina assignment, amma wallahi wallahi hankali na gaba ɗaya na kan bikin.
Gaskiya dai ni kaina na so a ce kana nan aka yi komai da komai.
Gaskiya I miss a lot. A je a duba min shi.
Kai dai abinci abinci, yanzu zan kama abinci ka ci.
Ko?
Eh mana.
To na gode.
Allah ya sa dai komai lafiya.
Lafiya ƙalau. Yanzu na je na duba dai, gaskiya babu wani matsala saboda duka yawanci ababen hawa babu su, kusan kafa ya ɗaɗɗauke.
To mutane masu tafiya a ƙafa?
Eh, su ma babu, sai ɗan jefi jefi na daidaita sahu. Eh, su ma kuma kamar ka kisan da yake dare ya fara yi, sun fara wucewa.
Aliyu, ina za ka je da gawan nan? Ina za ka jefar da ita?
To abin da nake tunanin ɗauka zan yi wajen gari can kamar wajen hanyar Zaria.
Zaria kuma?
Eh, hanyar Zaria ba. Na ga kamar nan wajen babu matsala.
Ba ma'aikata.
To amma da su ina ganin insha Allah dai ba wata matsala insha Allah.
To Allah ya yarda.
Amin.
Aliyu.
Na. Ke nake saurara, kin san ba mu da lokaci, yana da kyau in ɗauki ga wannan fita da ita kafin mutane su fara abin nan, kin gane, kada mu je duk da kusa kusan nan dai ba wata matsala, amma ina tunanin gaba ban sani ba. Faɗa min abin da ke so ki faɗa da sauri.
Ina.
Kin ga, dakata. Ba sai kin gaya min abin da yake ƙoƙarin ki faɗa min ba. Idanunki sun riga sun karanta min duk wani abu da yake zuciyarki.
Kallon me kike? Me yasa kike kallo na haka?
Sai da wani abu zan riƙa kallon ka?
Kin san wani abu?
Sai ka faɗa.
Wallahi tafiyan nan da na yi na one week ba ƙaramin missing ɗinki na yi ba. Sai na ji gaba ɗaya kawai komai nawa ya tsaya.
Na yi missing murmushinki, na yi missing abincinki, na yi missing langwaɗanki, na yi missing trouble ɗinki, na yi missing, of course, tea.
Kuma ka tabbatar ba ziga ba ne?
Ke kin san ina son ki.
Na sani, kuma ni ce shaida, sai dai in faɗa wani ma.
Da so samu ne. Da in zan je ofis ma tare za mu je. In zan dawo mu dawo tare.
To ai ko da yaushe muna tare, kuma idan ka dawo muna tare. Duk ma inda kake, ina cikin zuciyarka, kai ma kana cikin zuciyata.
Allah ya bar mu tare.
Amin ya Allah.
Ki daina kallo na. A je a kawo mun abinci in ci.
Kai dai zancen abinci, zancen abinci, Allah ma ya sa na gama.
Wallahi da ban ci. Aurenki da na yi ne gaba ɗaya ban san me ya faru.
Da baka cin abinci kwata-kwata?
A ba wai kwata-kwata ba, da irin dai.
Ɗan kaɗan kaɗan kake ci. Yanzu ka fara ci da yawa.
Ke ce.
To bari in je in kama.
Allah na gode ma.
Za ki iya kama ma.
Da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wai Umma, yau abincin gidan nan kam me aka zuba a cikin? Mun ji yayi wani irin daɗi, sannan kuma yana da wani irin ƙamshi na musamman.
Dahir Kori.
Dahir Kori kuma?
Ƙwarai da gaske, domin Dahir Kori shine sirrin girki na. Dahir Kori shi yasa babanku baya gajiya da cin abinci na.
Umma, ni ma fa nan da su Ahmad suka zo da abokanansa. Shi na zuba mai abinci suka tafi suna ta santi.
Mara kunya. To Allah ya sa idan kin je gidan shi ki dinga masa girki da Dahir Kori.
Ni ma fa dole zan tafi da shi gidana in ba wa matata ta riƙa yi min girki da shi.
Ina fatan dai ba santi kai ba mu sa maka waigi.
Eh to, ko dai ba santi ne ba, dai na ji daɗin shi ƙwarai.
To ko zan haɗa maka nau'ikan Dahir Kori kala-kala ka kai mata.
Dahir Kori sinadarin sanya miya ne ta yi daɗin ɗanɗano. Uwar gida ke amfani da Dahir Kori domin tabbatar da haka. Domin shi ne sirrin girkin kuku mata. Dahir Kori, ɗanɗano mafi inganci a abincinku. Ana iya samun su a ko'ina a faɗin tarayyar ƙasar nan. Dahir Kori, gwada shi a yau.
Dahir Kori shi ne sirrin girki.
Yes, El Rufai Data Link.
Da El Rufai Data Link kaɗai nake gudanar da al'amuran rayuwana na intanet.
Domin samun sauƙin more data cikin sauƙi, maza ku garzaya ku yi amfani da El Rufa'i Data Link, ɗaya tamkar da dubu.
Sa. Wow! El Rufa'i Data Link. El Rufa'i Data Link kuma?
Yes, El Rufai Data Link.
Sa, ƙwarai kuwa, El Rufa'i Data Link shine na ɗaya.
To, daman da El Rufa'i Data Link kuke amfani shi ne kuka bani a baya?
Ai a wannan zamanin duk wanda baya amfani da El Rufa'i Data Link an bar sa a baya.
Shi yasa a kowane lokaci zaki riƙa gani na cikin farin ciki.
Tare da walwala.
Wani abun ban sha'awa da datar El Rufa'i Data Link, da zarar ka buɗe application ɗinmu nan take kana da kyautar MB 200.
El Rufai Data Link.
Shi ne na ɗaya.
Mu ne gangariya data lamba ɗaya.
Masana suna gina makoma. Salis Ventilated Homes na ba da damar mallakar kaddarori masu kyau a cikin unguwanni mafi ci gaba da alƙibla a Abuja. Kaddarorin da muke da su a halin yanzu na wurare kamar su Gwarinpa, Mbora, Kafe, Naf Valley Estate, Apo Wasa, Kubwa, Kiami, Ɗaki Biyu, Jabi, Life Camp, Chukuku, Kuje, and Karsana. Ko kuna saye don zama kuɗi ko zuba jari mai hankali, wannan dama ce ta musamman don samun gidaje masu kyau, faɗi da natsuwa a cikin wuraren Abuja da ke saurin bunƙasa.
Ana iya zuwa ofishinmu da ke lamba 40 Ubajiya Crescent, Garki 2, Abuja, ko kuma a neme mu ta yanar gizo a www.salisventilatedhomes.org ko a kira lambar waya 081 55 43 276.
Sa kake cin abinci na bayan ka san yau dai ba ranar girki na ba ne. Ni dai bana so ka haɗa da anti wallahi.
Ai kuwa ya haɗa. Yaya? Wani abinci ba na kana ci a nan. Shi kuma wancan wa zai ci maka?
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Zo ka wuce dan Allah, ni bana son irin wannan da kake, kar ka ƙara min irin wannan. Wannan ba.
Ai zan cinye duka.
Zauna ka ci wala ko babu daɗi wannan abincin zaka ci. Ranar girkin da ne zaka ɗauko min wani abinci kana ka kama, zauna ka ci.
Kan asiri. Sani ci.
Yan rainin wayo.
Ba komai. Ba tare kake guri ko ka san kishiya da reni.
Kuna so ku san menene sirrin? Bari na baku wannan sirrin. Adakawa kori shine sirrina. Kuma adakawa kori yakan sa mai gida da uwar gida su maka biyayya. Adakawa Spices Curry.
Ɗanɗano na daban.
Za ku iya samun mu?
A wannan adireshin kamar haka.
Domin samun Adakawa Curry a wajen sub-dealers ɗinmu, sai ku tuntuɓe su kamar haka. Alhaji Yusuf Abdullahi, Alhaji Aminu Magama, Mazaf Mini Depot, Hamir Investment, Bello Nuhu Baba, Muhammad Gogori, Ibrahim Manchos, Ibrahim Fafa, Alhaji Ado na Ibrahim Ɗan Yaro. Samun ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a nan ba kamar haka: 08088880548. Sai kun zo.